Imamun Nasa'i maganar sa ake yi. Ana magana annabi da sahabbai, ana maganar kana yi Qur'ani saran gatari baka iya fassarawa, ana maganar kana kafirci, kai kawo kana wata magana ta daban. Ni ka gaya mun ban iya faɗa sunan Nasa'i ba, kai ka iya ka gaya mun ni dan fim. Wallahi yan fim kai sun fi ka daraja a wannan aƙidar. Ba dan fim ɗin da bai fi ka daraja ba, ba shi. Kai kana da bakin magana kuma saboda haka shekarunka ba su yi maka amfani ba, domin da ka tashi mai da martani irin na yara ka mayar, wallahi irin na ƙananan yara ka mayar da martani. Ga abin da ake tambayar ka can, an ce me yasa ka ce kaza da kaza, kuma ka tsallaka kana wata magana ta daban. Can zaka koma ka ba mu amsa in ka shirya. Saboda kuma muna jiran ka, mu muna nan, mu mun yi imani da hadisi, akwai shi kuma a Qur'ani akwai inda muka dogara da shi ya mana bayanin hadisai. Na kawo muku ayar a baya, kuma akwai irinsu. Saboda yaya ake shiga ban ɗaki lokacin shiga, yaya kuma ake yin, ya kuma in mutum ya shiga zai yi tsarki? Domin ban ɗaki wani irin guri ne wanda yake wataƙila akwai matattara ne na cututtuka, ko ka ce matattara ne na aljanu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana. Domin aljanu ba su da gurin zama sai guraren da suke gurare ne na ƙazanta, kamar ka ɗauki ban ɗaki, kan shara, juji. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da mu, ko in ce ya ja hankalinmu akan hawa kan tsakiyar bola da tsakar rana. Domin me? Domin guri ne wanda aljanu suke fatinsu a wurin. Haka shi ma ban ɗaki, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan babin da muka shiga, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana yadda za mu yi in za mu shiga, yadda Allah subhanahu wata'ala zai ba mu kariya ta yadda abin da ke cikin banɗaki ɗin ba zai cutar da mu ba. Malam ya ci gaba da cewa an Anas bin Malik radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, kana ya kasance idza dakhala al-khala'a, Annabi sallallahu alaihi ya kasance idan zai shiga ban ɗaki, in ya zo shiga, in zai shiga ban ɗaki, ƙala, Annabi yana cewa Allahumma inni a'udhu bika minal kubuthi wal kaba'ith. Annabi sallallahu alaihi yana cewa ya Allah, ko Allah, ina neman tsarinka da ka tsare ni minal kubuthi, daga mazajen aljanu, domin su ne al-kubuth, wal kaba'ith, da kuma matayensu ɗin, domin aljani akwai mace akwai namiji. To nan Annabi sallallahu alaihi ya koya mana yadda in za mu shiga za mu nemi Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga su mazajen aljanu ɗin waɗanda suke cutar da ɗan adam a yayin da ya shiga guri irin banɗaki ɗin. Haka Annabi sallama ya ce mana wal kaba'ith, haka kuma da su matan aljanu ɗin waɗanda su ma suke cutar da wanda in ya shiga banɗaki bai addu'a ba, suke cutar da shi. To wannan kenan. Abu na gaba, shin wannan hadisin ya yi magana kan yadda za a shiga banɗaki. Shin idan za a shiga banɗaki, da wace ƙafa ake shiga kuma da wace ƙafa ake fitowa? Wannan kenan. Sannan in za a fito kuma me za a ci? Domin da yawa mutane addu'ar shiga banɗaki ba ta wahala, yawanci duka an santa, musamman yanzu ɗin da muka karanta, wanda bai santa ba wataƙila shi ma zai ƙara sani. Shi yasa ma dan saboda kar wataƙila wani bai sani ba sai yanzu da nake faɗa, wataƙila na faɗa sau ɗaya mutum bai riƙe ba, gashi abinda Annabi yake cewa Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Wannan kenan. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Wannan shine addu'ar da mutum zai karanta idan zai shiga banɗaki. Sannan malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in zai shiga banɗaki yana fara shiga da kafar hagu, kafar hagu yake fara sakawa cikin banɗaki. Idan zai fito yana fitowa da kafar dama, domin banɗaki guri ne na ƙazanta. Ya kamata idan za a shiga, a shiga da ina? A shiga da, kar a shiga da kafar dama, domin wajen banɗaki ya fi cikin banɗaki tsarki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fara sami, sai ya fara saka kafar dama a ciki, ya fara kai saka kafar hagu, in zai fito kuma sai ya fito da kafar dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai fito daga cikin banɗaki sai ce gufranak, in zai fito sai ce me? Gufranak. To wannan shine abin da wannan hadisi ya kunsa, na shiga da fita daga cikin banɗaki, ko in ce na shiga, addu'ar da take magana kan shiga banɗaki. Wannan gufranak da na faɗa ba cikin nan yake ba, shi kuma yana wani ɓangare ne na daban. Amma dai ya kamata tunda an faɗi hadisin da ke magana kan shiga banɗaki, to kuma ai maganar a hadisin da kuma yake magana kan fitowa daga cikin banɗaki ɗin. To wannan kenan. Bayan wannan sai mu tafi hadisi na gaba a gurguje.
Wala yake cewa wa an Abi Ayyub ko an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Ayyub al-Ansari, Allah ya kare yadda a gare shi. Qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa idza ataitumul ga'ita, idan za ku je dan yin bayan gida, ko in kuka je dan yin bayan gida, in za ku je yin bayan gida, in mutum ya je dan yin bayan gida ko in kuka je dan yin bayan gida, a wajen da kuka je ban ɗaki ne ko fili ne, sarari ne, mutum zai yi bayan gida a gurin, to ga sharɗi in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce fala tastaqbilul qiblata bi ga'idin, kada mutum ya fuskanci alƙibla lokacin da yake bayan gida ɗin. Ma'ana ba daidai ba ne mutum in zai yi bayan gida ya kalli ɓangaren alƙibla, ya kalli Ka'aba kenan. Wannan ba daidai ba ne ba. Bi ga'idin wala baulin, ko kuma wajen fitsari. Mutum ya je yin fitsari ba a yadda ya kalli ina ba, ba a yadda ya kalli a wannan ba alƙibla ba. Haka ba a yadda kuma ya juya wa alƙibla baya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan. Wala tastadbiruha, haka kuma ba a yadda ya juya mata baya ba. Duk da na kawo fassara din kafin na kawo bakin. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa fala tastaqbilul qiblata biga'idin wala baulin wala tastadbiruha, haka kuma kada a juya wa alƙibla baya. Shi ma duka wannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai aka kalli ina, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce walakin sharriqu aw gharribu. Kaga wannan sharriqu ɗin nan aw gharribu ɗin nan, kaga ya danganta da mutumin da idan yana garin Madina ne. Shine wannan maganar ake, ma'ana sai dai ku kalli mafaɗar rana ko mahudarta kenan. Amma kaga a nan mu a matsayin mu na 'yan Najeriya, idan ka fassara sharriqu aw gharribu cewa ka kalli gabas ko kuma ka kalli mahudar rana kuma faɗarta, mu mahudar rana nan ne alƙiblan mu ai. Saboda kaga ba za mu kalli mahudar rana ba kenan. Idan mutum zai yi bayan gari a filin Allah ta'ala yana tsugune, ba zai kalli mahudar rana ba domin nan ne alƙiblan mu. Haka ba zai juya mata baya ba. Yanzu nan gurin sai mu fassara shi, sai dai ka kalli ina, sai dai ka kalli kudu ko arewa kenan. Abin da kenan zai zama mu a nan gurin. Idan za ka yi bayan gida ko za ka yi a fitsari a fili, abin da za ka yi sai ka kalli kudu ko ka kalli arewa. Shine walakin sharriku kenan a garibu, sai ka ko ka kalli a Najeriya kenan, ka kalli kudu ko arewa. In kuma kana ta can ne, ta can ɓangaren Madina ko ta can ɓangaren Jaziratul Arab, inda kamar wajejen garin da Madina yake, kaga kenan sai ya zama sharriku, sai ka kalli ina, sai ka kalli mahudar rana ko mafaɗarta. To shine baka kalli alƙibla ba kuma baka juya mata baya ba. Qala Abu Ayyuba, Abu Ayyuba al-Ansari yake cewa fa qadimna Sham, ya ce yayin da muka isa garin Sham, muka fatauci ya kai su kenan, suka isa zuwa Sham, ya ce fa wajadna marahida qad buniyat nahwal ka'abati, ya ce saboda haka sai muka tarar da banɗakunan su ko inda suke kama ruwan su, inda suke biyan buƙatar su, yana kallon wannan ɓangaren Ka'aba, ma'ana yana kallon, ya kalli Ka'aba. Ma'ana annabi can ya hana a kalli Ka'aba, amma Abu Ayyuba ya ce da suka je Sham, sai sanda suka isa Sham sai gashi gurin da suke shiga don kama ruwa ko banɗakunan su inda suka tanada saboda su dinga kama ruwa, wannan gurin yana kallon me, sun gina shi yana kallon Ka'aba, na hawal Ka'aba, yana kallon Ka'aba. Yace fannan harifu anha, sai muka dan karkace daga gare ta. Ma'ana mu tun da annabi ya hana mu, to ba mu yadda mun yi mai ba, ba mu yadda mun kalli inda suka gina ban ɗakin nan ba, ba mu yadda mun kalli ɓangaren Ka'aba ba, ma'ana inda Ka'aba take. Sai muka ɗan karkace. Wa nastaghfirullah azza wa jal, ya ce sai muka roki Allah mai girma da ɗaukaka, ma'ana idan sun yi kuskure kenan a baya, ko idan wajen tsugunan da suka yi ba su kyauta ba ko sun yi abin da yake ba daidai ba, ya ce sai muka roki Allah subhanahu wataala akan in mun yi wani abu na zunubi wajen tsugunan da muka yi. A ko wasu malaman suka ce a'a, ma'ana sun nemi gafarar Allah saboda a baya sun kasance suna zuwa ƙasar Sham. Idan suka zo ƙasar Sham suna samun banɗakunansu sun kalli Ka'aba kuma suna amfani da su a haka. Ba su san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ba. Daga baya da aka hana, da suka zo sai in suka shiga sai su karkace. Ma'ana sai suka roki Allah kan zunubansu na baya. Wasu malaman suka ce a'a, ba zunubansu na baya ba, sun roki Allah sun dan karkace, banɗakin yana kallon wajejen Ka'aba, nahiyar Ka'aba, amma sun shiga ciki a haka sun biya buƙatar su, amma sun ɗan karkace, su ba su kalli Ka'aba ɗin ba. Ma'ana kaga wani ɓangare na jikin su ya kalli Ka'aba amma ba da suka kalle ta ba. Amma a haka ya ce wa nastaghfirullah azza wa jal, wa nastaghfirullah azza wa jalla.
Yace sai muka roki gafarar Allah mai girma da ɗaukaka saboda me? Abinda muka kasance muka yi na wancan kenan. Sai hadisi na ƙarshe wanda shine za mu rufe da shi. Wa an Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab, an karbo daga Abdullahi dan Umar dan Khattab radiyallahu anhu ma, Allah ya kare yadda a gare su da shi da babansa, kala yake cewa raqaitu yawman ala baiti Hafsa, ya ce wata rana na hau kan soran ɗakin na Hafsa. Wataƙila wani zai tambaya ya ce to menene ya kai Abdullahi Ibn Umar gidan na Hafsa? ‘Yar uwarsa ce, yayarsa ce, kuma mata ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wata rana ya je gidan yana yaro kenan, sai ita yayar tasa ta ce ta shanya wani abu akan sama akan soro, ya hau don ya ɗauko mata. Ya hau kan soro ɗin ne don ya ɗauko mata wannan abun, shine to zai kawo mana wannan labarin. Ya ce raƙaitu yawman ala baiti Hafsa, na hau wata rana kan ɗakin yayata kenan na Hafsa. Ya ce fara'aitun nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya qadi hajatahu. Ya ce sai na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana biyan bukatarsa, ma'ana yana kama ruwa. Mustaqbilal Sham, Annabi yana kallon Sham. Mustadbiral Ka'aba, ya juya wa Ka'aba baya, ma'ana Annabi ya kalli ɓangaren Ka'aba a inda Abdullahi dan Umar ya gano shi, kuma ya juya wa Ka'aba baya. Yanzu wannan hadisin da muka kawo, wannan abin da yake gaya mana shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalli Ka'aba kuma ya juya mata baya. Kaga ma'ana Annabi sallallahu, ko kuma ka ce ya kalli Sham ya juya Ka'aba baya, ma'ana Annabi abin da ya hana, kamar Abdullahi dan Umar ya ce to ai na ga yayi. To sai malamai suka ce me za a, wani hukunci za a fitar? Can ga hadisi can Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kun je bayan gida kar ku kalli alƙibla kuma kar ku juya mata baya. To kuma gashi a nan gurin shi kuma ya aikata haka. Sai malamai suka ce eh, abin da ke faruwa shine shi wannan hadisin ya sha akwai abin da ya faru a nan. Can cikin ban ɗaki ne, domin Abdullahi dan Umar ya ce a gida ne, domin ban ɗakin su babu rufi. Ya gano Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin ban ɗaki da ya gano shi yana yin wani abu, amma ya gan shi a tsugune ya juya bayansa, ya kalli ya juya wa kai, ya juya wa Ka'aba baya. Saboda haka sai malamai suka ce idan ban ɗaki, idan gurin kama ruwa aka tange ki, ma'ana ba a fili ba ne ba, to kana da dama ka kalli duk inda kake so, ko ka kalli ɓangaren Ka'aba ko ka juya mata baya, duk kai daidai, domin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da haka. Kuma wannan hadisin bai karyata wancan ba. Wannan hukuncinsa shine idan ban ɗaki, idan gurin kama ruwa a zagaye yake. Su kuma waɗancan hadisan suna magana idan gurin kama ruwa ba a zagaye yake ba, shine ba za a juya Ka'aba baya ba kuma ba za a kalle ta ba. Shine abin da malamai suka ce akai. Da wannan nake so ne magana akan wancan mutumin mai wancan wanda ake ce masa, ya sunansa wancan na masussuka. Duka ba da maka da ka dinga yi a baya ɗin nan duka na ji. Abin da yasa ban gaggawa mai maka da martani ba saboda ni ban da lokacin ka. Domin na farko maganar da na faɗa ta zo kunnenka, na gane ta zo. Domin amsar da ka mayar min ko amsa ɗaya baka mayar ba cikin martanin da na mayar maka. Domin ni abin da na ce maka, ka ce a cikin hadisai da muke karantawa da mu muka imani da su, wanda kai baka yi imani da su ba. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa ne maka albishir. Da ka ce wai ka ganni ina mayarwa da yan fim raddi, wai kana ganin kamar ko ni ma ɗan fim ne, na yadda. Ai ka kira ni da ɗan fim ne saboda ka ci mutunci na kuma ka ci mutuncin yan fim. To billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan a wannan aqidar taka da kake kai, na rantse da Allah in ka mutu da ita Rahama Sadau sai ta riga ka shiga aljanna. Domin duk wanda ya mutu da aqidar ka ya mutu arne tantagarya. Domin wannan aqida ba ta musulmi bace ba, aqida ce ta arna, aqida ce ta wanda bai da addini ba ma guje. Domin Qur'anin da kake ikirarin cewa shi kake bi, ƙarya kake, kace kace kai kace kace da shi. Qur'ani yayi dama kai hagu, ba ku da alaka da shi. Kuma zan yi mamaki da waɗanda suke tare da kai har suke ganin abin da kake faɗa gaskiya ne. Ba yadda za a yi kai ka zo kana cewa shekarar ka 30, kusan sama da shekara 30, wai kana koyarwa a wannan bencin naka da kake zama kake koyarwa, kace wajen shekara 30. Saboda haka kake ganin cewa a shekara 30 da kai wai mu mun zo a kwana-kwanan nan. Ai in haka ne kai ka cika ɗan ebota da faɗi ta yanda baka isa ka iya tsallakewa ba. Saboda yadda kake tunanin ka kai wajen shekara 30 kana yin wa'azi akan wannan bencin, mu baka san shekarar mu nawa muna yi ba, ko kana ɗaukan mu mu yara ne.
A shekarunmu, ko da kana tsammanin ka girme mu, a shekarunmu in an kwashe adadin shekarunmu cikin naka, ga ka can wataƙila kana yawo ba wando, amma ka zo kana gaya mana magana da ka ga dama. Saboda haka yadda kake jin shekara da shekaru kai kana koyarwa, mu ba za mu maka fariya da shekaran mu nawa muna koyarwa ba, amma mun fi ƙarfin ka kalle mu ka ce mana 'yan kwana-kwanan nan. Waɗanda suka san mu mun fi ƙarfin su gaya mana wannan magana. Saboda haka kuma a fage na ilimi ba a kallon shekarar ka nawa kake koyarwa, ko a fage na maganar gaskiya ba a kallon shekarar ka nawa kana koyarwa. Abinda ake kalla kurin abinda ka zo da shi yayi daidai da ƙalan lahu ƙalar rasulu, yayi daidai da maganganun magabata waɗanda suka gabace mu ko bai yi ba. In bai yi daidai ba, in shekarar ka miliyan yau, shaidan ma ai ya girme ka yana koyarwa. Amma shaidan ina ya tsinci kansa? Da shaidan da Annabi Adamu wa ya girma wani? Shaidan ya girma Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Amma an wayi gari shaidan har gobe la'ananne ne, Allah ya la'ance shi ya tsine masa saboda abin da yake kai ba gaskiya ba ne ba. To kamar haka wanda duk yake kan bata irin yadda kai ma kake kan bata, ko shekararsa 100 yana koyarwa, yaro ɗan cikinka wanda ya fara koyarwa yau, ya fara yin karatu yau, ya fara wa'azi yau, wallahi sai ya baka ruwa. Shi yasa ni na faɗa maka cikin hadisan da na karanto maka a baya, ga hadisin da kanka ka kawo, hadisin sallu kama ra'aytumuni usalli, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni yadda aka ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake yin sallah. Annabi ya ba da wannan umarnin. Bayan ya bayar, raka'a nawa za a yi? Ni na kawo maka adadin raka'o'in da za a yi, kuma Annabi yayi, kuma aka nakalto daga gare shi, aka rubuto su, Bukhari ya kawo, na kawo maka. Amma da ka tashi baka kare ba. Sannan na kawo maka hadisan da suke nuna cewa ƙarfe nawa za a yi sallah azhar, ƙarfe nawa za a yi sallar magariba. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu agogo, ana da yanayi ne ake forecasting a gane yanzu azhar ta yi ko la'asar ta yi. Yadda kai ma a cikin Qur'ani da kake ƙarya, dan wallahi ƙarya kake da Alƙur'ani. Alƙur'ani ba ruwansa da kai, bal ma Qur'ani ranar lahira wallahi sai ya ci kwallaka kun yi shari'a, domin cin mutuncin Qur'ani kake yi. Amma ka zo kana ƙarya da Qur'ani. A cikin Alƙur'ani baka da aya guda ɗaya wadda in ka isa zaka iya kawo ta, wacce ta ce maka kai ma kai raka'ar, kai sallah azhar lokaci kaza, raka'a kaza, magariba lokaci kaza, raka'a kaza. Abinda kuke yi, shiga ciki kuke ku yi kame kame, ku haɗa ayoyi waɗanda suke magana ba akan abin da kuke yin magana ba. Ku zo ku fara magana. Ayat da kuke yawan kawowa, aqimis salata liduluki shamsi ila gasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wannan ayat da kuke kawowa, in kuka zo kuna tafsirin ta, kuna nuna cewa ita ce ta indicating ga sanda za a yi sallar azhar, ga inda za a yi ta magariba da isha'i, ga sanda za a yi sallar asubahi. Wannan ayar kuke kawowa sai kuma kale mata. Amma abin da nake so in tambaye ka, da ka zo ka zauna kake yi wa mutane tafsiri, kake fassara musu aya, kake cewa malamai sun ce, ya kamata mutane su san su wane malamanka da kake dogara da su kake fassara Qur'ani da abin da suka fassara Qur'ani. Amma baka faɗar sunayen malamanka waɗanda kake dogara da su. Ka zo kana rushe malamai irin su Imam Malik, irin su Imam Abu Hanifa. Duk da Imamun Nasa'i da na ka sunansa ka ce wai ban ka sunan da dai ba, na canja wasali a wani guri. Kai yanzu da ka zo muna magana da kai, wai yanzu magana muke da kai akan maganar cewa ka yi wa musulunci karan tsaye, kana tura mutane cikin kafirci, shi muke magana ko a'a sunan Imamun Nasa'i ne muka zo muna magana akai? Sai ka zo ka makale maganar sunan Imamun Nasa'i. Bayan can na zo na kawo maka, na kalubalance ka, kuma har yanzu ban ji ka ba da amsa ba, kuma ina nan akan bakana. Na ce in ka isa ka fita ƙarara ka ware lokaci ku karanta mutane yaushe yaya kuke yin sallar ku, jama'a su ji. Ka faɗi yadda kake yin sallar ka ba tare da ka kawo maganganun malamai ba, ba tare da ka kawo maganganun kowa ba. Yadda aka ce a Qur'ani, yadda ka gani, ka faɗi yadda kuke yin sallah, ka faɗi yadda kuke yin alwala aji, ka faɗi yadda kuke yin zakka. Nisab nawa ne nisabin zakka, in adadin kuɗin ko kurin yanzu ina da 2,000 haka kurin sai in furtan mata da zakka. In haka ne ka kawo mana dalili. In kuma akwai adadin kuɗin da suke isa zakka, ka fito kai mutane bayani yadda ake zakka, ya ake yin ta, ya sharaɗanta yake. Azumi, ka fito in ka isa ka faɗa mutane yadda kuke azumin ku da abin nan ɗinsa da bayanansa gabaki ɗaya. Duka baka zo ka yi wannan ba. Ka tafi ka je kana harbin iska, ka ce wai ni ban san masu suka yo ai na daɗe da sanin ka. Ba wai kai ba, mai tatsi ne ma na san shi, shine mai gidanku, kakanku. Mu mun san mai tatsi ne ma, ba kai ba da ka zo yau da kai da ɗan gungun gabaki ɗaya. Ku ba ɗaliban mai tatsi ne ba ne ba. To mai tatsi ne ma mun san shi. Da ka zo kana gaya mun ni mutumin Kano ne, haifaffen cikin garin Kano ne ni, ka gaya mun aƙidar mai tatsi ne? Mu da mun san ku, mun san su waye ku. Ka zo kana gaya mun ban san musu suka ba. Ka ce wai malaman ma wai kai musu kun musu wai kisan tsaye. Na rantse da Allah, malaman da kake bugawa da su sun fi ƙarfinka.
Waɗanda kake tsammanin za su buga da kai sun fi ƙarfinka. Domin kai yi maka raddi baya buƙatar wani gingime mai littafi, baya buƙatar wata doguwar magana. Maganganu ne kurin ɗaya, biyu, uku kurin an ƙure ka, baka da hujja. Saboda tsabar ebota da faɗi, waye da ka zo tafsiri akan abin da ya shafi jinin haila, abin da ka ce mace mai jinin haila za ta iya yin sallah, za ta iya yin sallah kai, amma ba za a iya saduwa da ita ba. Ka ƙi faɗar wani malami ne kuka yi tarayya da shi a irin wannan kwakyariyar, irin wannan shirma. Ka ce mace mai jinin haila za ta yi sallah amma ba za a iya saduwa da ita ba. Sai kan makale da maganar cikin Alkur'ani, ka nuna cewa tunda Alkur'ani ya ce wala taqrabuhunna hatta yatahharna fa idza tataharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah, sai ka kawo wannan ayar, sai ka makale cewa ba za a sadu da su ba amma za su yi sallah. A ina ne Allah ya ce maka to za su iya yin sallah ba za a sadu da su ba? Ba za a sadu da su ba mun yarda, amma maganar sallah ina ne aka ce maka ba za su yi ba? Saboda haka ya kamata mu ba muna yin magana ba ne wai saboda kai, muna yin magana ne saboda ruɗaɗɗu waɗanda suke dakata taka suke sauraron ka. Saboda ba kan daidai kake ba, kuma billahi lazi Qur'ani baka da alaka da shi, baka da alaka da Qur'ani. Domin babu yadda za a yi a ajiye a ƙawal na malamai, a ajiye maganganu irin na Abdullahi ibn Abbas, a ajiye maganganun su Qurtubi, a ajiye maganganu na manya-manyan bujiman malaman tafsiri waɗanda suka fassara ayoyin Qur'ani, haka kurin kuma sai a zo a ɗauki maganar masussuka. Kai yanzu dan girman Allah, dukkan malaman da suka koyar da addini ƙarƙashin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙarƙashin tafsiri na Alƙur'ani ingantacce ba irin naka ba, waɗanda sun gabata da sahabbai da suka yi maganganu ba irin maganganunka ba, sai a ajiye maganganun sahabbai sai a ɗauki wannan kwakyariyar taka. Ai kai ma ka san baka lissafo daidai ba. Shi yasa har yanzu ni ina kan bakana, abubuwan da na ce ka kawo, ka yi wa mutane bayanin su in ka isa. Kalmar shahada ka fito ka faɗi yadda kuke yin ta. In ka faɗi yadda kuke yin ta, ka fito ka haɗa mun ita cikin Ƙur'ani a yadda ta zo a haɗe. Idan ka faɗi yadda take a haɗe, sannan ka fito ka faɗi yadda kuke yin sallah, yadda kuke azumi, yadda kuke zakka, duka ka fito kai mana bayani. Ba ma son ka ɗauko maganganun malamai ka faɗa cikin Ƙur'ani ka kawo mana, duka ka kawo mana yadda hukuncin yake. Amma duka baka iya kawo wannan bakurin, ka zo kana yin wasu maganganu waɗanda suke ba su da amfani. Kai ba za su maka amfani ba, masu sauraron ka kuma su ma ba za su yi musu amfani ba. Shi yasa ne maka nasiha, wallahi sun matallahi ka ji tsoron Allah. Wannan aƙidar aƙida ce wacce take billahi lazi duk wanda ya mutu yana yin ta ya mutu arne tantagarya, ba musulmi ba ne ba. Mun gaya maka, mun gaya maka kuma a gaban Allah wannan maganar za mu maimaita ta. Saboda haka ka daina mana hauragiya. Idan kuma kana son ya zamana cewa lallai wasan yi za a yi, waɗannan tambayoyin da ne maka na baya ka amsa mana su. Mu a cikin hadisan Allah, a cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ba mu umarni mu sallah kuma ya gaya mana yadda za mu. Alqur'ani ya gaya mana mu tsaye da sallah, mu ba da zakka. A cikin hadisai an gaya mana yadda za mu. Saboda haka kai ma in ka isa ba ka tare da ka koma hadisai ba, zuwa za ka yi ka ware lokaci ka kawo. In ka kawo shikenan magana ta riga ta ƙare. Saboda haka in muna da magana da kai sai mu zo a ci gaba. Amma baka iya kawo wannan ba. Ka zo kana zargin wasu malaman kamar irin su Dr. Sani Umar ko Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, kana cewa wai kuna cewa wai shi ba ma ya jin larabci ballantana ma iya fasara Qur'ani. Ai kai ka san ƙarya kake yi ai. Ana maganar wanda ya san fassarar Qur'ani, kai ka dinga haɗa kanka da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Waye kai? Shi yasa ma na ji daɗi da Dr. Sani baya sauraron ka, domin baka isa ba. Na rantse da Allah kai baka isa Dr. Sani ya saurare ka ba. Ai ya kamata dama wanda Dr. Sani ya saurara zai saurara, ya kamata ya saurari wanda karatunsa ya kai ba irin ka ba. Amma kai kam wallahi ko mu in yin ta za a yi ba hauragiya za ka yi mutane ba, yin ta za a yi a zube. Wallahi maganganu uku kawai mun kai ka gefe, ba sai an je kansu Dr. Sani. Kaga ɗaliban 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 su kenan, wallahi kai ka gefe za yi. Amma ka zo kurin kana mutane wata hauragiya, an tambaye ka baka amsa ba, ka zo kana ce wai sunan Imamun Nasa'i ba a faɗa daidai ba, shi yasa ba wannan na tambaye ka ba ne. Imamun Nasa'i maganar sa ake yi, ana magana Annabi da sahabbai, ana maganar kana yi Qur'ani saran gatari baka iya fassarawa, ana maganar kana kafirci, kai kawo kana wata magana ta daban. Ni ka gaya mun ban iya faɗa sunan Nasa'i ba, kai ka iya. Ka gaya mun ni dan fim. Wallahi yan fim kai sun fi ka daraja a wannan aƙidar. Ba dan fim ɗin da bai fi ka daraja ba, ba shi. Kai kana da bakin magana. Kuma saboda haka shekarunka ba su yi maka amfani ba. Domin da ka tashi mai da martani irin na yara ka mayar, wallahi irin na ƙananan yara ka mayar da martani. Ga abin da ake tambayar ka can, an ce me yasa ka ce kaza da kaza, kuma ka tsallaka kana wata magana ta daban. Can zaka koma ka ba mu amsa in ka shirya.
Saboda kuma muna jiran ka, mu muna nan, mu mun yi imani da hadisi. Akwai shi. Kuma a Qur'ani akwai inda muka dogara da shi yayi mana bayanin hadisai. Na kawo muku ayar a baya, kuma akwai irinsu. Saboda haka kai ma abin da ka dogara da shi kake ɗora mutane akan keken bera, in ka isa ka fito cikin Qur'ani duk ka kawo mutane, in ka faɗa kuma ka faɗo a cikin malaman da duniya ta yadda da su, wane malami ne, wane sahabi ne ya yadda da aƙidarka, wane malami ne a malaman duniya da ake ji da su. Ai muna da malaman muzahib arba wanda muke da su guda hudun nan, waɗanda su akan doron mazhaba su ake tafiya. Wannan kwakyariyar da kake, waɗancan manyan malaman wane ne yake akan wannan aƙidar taka? Ba ko ɗaya. Ba sahabin da yake binka a cikin, ba sahabin da kake koyi da shi, ko sahabi guda ɗaya. Shikenan mutane sai su saki waccan hanyar sai su bi hanyar ka. Ai kai ma ka san baka lissafo ta daidai ba. Saboda haka da wannan nake kaina nasiha, nake waɗanda suke bin wannan mutumin nasiha su sani wallahi hanyar bata yake kai, ba daidai yake ba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-fatiha.